Sahabbai suke son junansu, suke ƙaunar junansu, wanda sahabi ya yadda ya rasa rayuwarsa don ɗan uwansa sahabi ya rayu. Dukkanin muna da ƙisoshi da yawa wayanda suka faru akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da aka yi yaƙi, bayan an gama yaƙi ana dubawa cikin waɗanda suke kwance a cikin jini ba su ƙarasa mutuwa ba. A bisa al'adar yaƙi, wayanda aka tara a kwance, to za a zo a dudduba waɗanda suka mutu a ware su a jana'izar su, waɗanda ba su mutu ba a je a yi musu magani. Ana cikin dubawa ana warewa, sai aka samu wani sahabi yana cewa a bashi ruwa, a bashi ruwa, yana jin ƙishirwa, yana magagin mutuwa. Aka ɗebo ruwa za a bashi domin me? A samu a ceto rayuwarsa. Sai na wani na kusa da shi, shi ma ke cewa ruwa. Wannan sahabin na farko da za a bashi ruwan sai ya ishara, saboda ba zai iya magana ba, sai ya ce a'a, a bawa na kusa da shi. Na kusa da shi aka je za a bashi, sai shi ma ya ji na bayan shi yana cewa ruwa, shi ma ce ba zai sha ba, a ba na kusa da shi. Aka je za a ba na kusa da shi, na ukun kenan, aka tarar ya rasu. Aka dawo na biyun za a bashi, aka tarar ya rasu. Aka dawo na farkon za a bashi, aka tarar shi ma ya rasu. To kaga ba sahabban manzon Allah ba, wa zai wannan? To su ne ruhama'u bainahum, suna da wato so da ƙaunar junansu. Saboda haka duk lokacin da ka ji ka kai kana mumini musulmi, amma ba ka ƙaunar ɗan uwanka musulmi, kana hassada shi, kana baƙin cikin shi, ba ka son ganin shi, in alkhairi ya zo ba ka so ya same shi, to ka daina sa kanka a cikin wa'yancan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Dole siffar nan tasu sai ya zama ma mun sifantu da ita. Sannan ashidda wa alal kufari, masu tsanani ne akan kafirai. Ta yaya? Idan kafirai suka zo hari za su wato halakar da kai, ko za su halaka musulmi, ko za su cutar da musulmi, to a nan babu sassauci. Amma idan ba wani abu suka zo za su yi maka ba, to manzo Allah sallama ya nuna mana yadda za mu yi mu'amala da waɗanda suke ba musulmi ba. Saboda mai mun ga irin yadda manzon Allah yake mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, yake girmama su. Sannan sai Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan, zaka same su masu yawan ruku'u, masu yawan sujada, ma'ana suna yin sallah. Saboda haka kai ma ana so a gaya maka, in dai kana son ka zama wallazina ma'ahu ɗin nan, to sai ka zama ruk'an sujjadan ɗin nan. Me yasa kake ruku'u kake sujjada? Sai Allah ya ce to su wa'annan da suke tare da manzo Allah yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan, ba abin da suke nema sai falala Allah da kuma yardar Allah. Allah ce simahum fi wujuhi min athari sujud. Bayan ya Allah ya gama faɗin siffofinsu, sai ya ce zalika masaluhum fit taurati. Wannan abin da aka faɗa kan sahabbai, to haka misalin su yake in ka je ka duba a taura. Wa masaluhum fil injili, a cikin injila ma haka Allah ya siffanta su. Sai ce kazari na kharaja shada'u fa azaru ha zuwa ƙarshe. Babban dai abin da ake so a gane a nan shine a gane idan kana son manzon Allah, to ka yi ƙoƙari a same ka akan hanyar manzon Allah. Shi kuma zama a hanyar manzon Allah ba ta yiwuwa sai ka zauna da waɗanda suka san manzon Allah. Shi kuma sanin manzon Allah baya yiwuwa sai da ilimi. Shi kuma ilimi baya yiwuwa sai ka je gurin malamai. Malamai kuma ba kowanne ba. Akwai malamai magada annabawa, akwai malaman da ba magada annabawa ba ne. Domin malami magajin annabi shine yake kan siffancen da sahabbai suke kai, amma da zarar ya sauka daga kan wannan layi, ya tashi daga wannan. Da yawa mutane in aka ce malamai, abin da suke ɗauka mai ilimi. Ilimi daban, sannan malinta daban. Domin Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Lalle masu jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. To duk ilimin malami, in iliminsa ya kai ya taɓa sama, idan baya tsoron Allah, baya aiki da abin da Allah ce da manzon Allah ya ce, to wannan ba sunan shi malami ba, sunan shi mai ilimi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu kissa: watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada wattaba'a hawahu famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ba mu kissar Bil'am dan Ba'ura, wanda idan aka zo mashi da mas'ala daga kai yake sai ga allan Allah na al'arshi, sai ya ba da amsar abin da ya gani, saboda ya samu ilimi, sannan kuma Allah ya ba shi lamuni. Amma a ƙarshe me ya faru? Yana wata jahannama. Saboda me? Saboda iliminsa bai nufi Allah da shi ba. Don haka babban abin da nake son in ja hankalinmu a nan shine mu riƙe soyayyar manzon Allah da gaske, sannan mu tsaya mu bi malamai da gaske.